Tsaron ƙasar Jamhuriyar Nijar sun kashe 'yan ta'addan nan wanda suka ɓullo a arewacin Najeriya, wanda ake ma kirari da suna Lakurawa. Tun a farkon makon nan da jami'an tsaron Nijar suke ta fafutuka akan ganin sun tseratar da ƙasar mu ta Jamhuriyar Nijar daga shigowar sojojin nan na Lakurawa, wato 'yan ta'addan da suka ɓullo a arewacin Najeriya, wanda suke fuskantar yaƙe-yaƙe da hare-hare da dama daga ɓangaren sojojin Najeriya, inda suke ƙoƙarin yin gudun hijira domin samun matsuguni a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar. Sai dai jami'an tsaro wanda suke yaƙi da ta'addanci da ma jami'an da suke sintiri sama da ƙasa a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, musamman ma a iyakokin ƙasar Nijar, sun dakatar da shigowar baƙi na haure na 'yan ta'adda wanda suke yi gudun hijira daga ƙasar Najeriya, inda a ranar jiya 24 ga watan 11 shekara ta 2024 jami'an tsaron sun bayyana wata gagarumin nasara da suka samu na hallaka kimanin 'yan ta'addan Lakurawa sama da 25 wanda aka bayyana a wani rahoto. Baya da haka, a ranar 21 ga wannan watan dai na 11 da muke ciki, jami'an tsaron sun yi nasarar hallaka 'yan ta'addan Lakurawa sama da 15 wanda suke ƙoƙarin shigowa cikin ƙasar ta iyakar Nijar da kuma Najeriya, wato a ɓangaren region na garin Tawa, inda a nan ma jami'an tsaron sun yi musu lugudan wuta ba ƙauƙautawa, inda muna da hotuna da dama wanda jami'an tsaron suka yi nasarar hallaka wannan 'yan ta'adda na Lakurawa wanda suke ƙoƙarin shigowa cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Sai dai saboda dokokin YouTube ba za su bari mu ɗora muku ainihin hotunan ba, amma ba shakka jami'an tsaro sun gwada shaidodi cikakku wanda suka yi ma 'yan ta'addan ɓarin wuta, inda sun babbake su, sun ƙone su ƙurmus kamar yadda suka bayyana a wasu hotuna wanda kafar yaɗa labarai na ORTN, wato kafar yaɗa labarai ta ƙasa, ta bayyana. Baya da haka kuma wasu shaidu na gani da ido sun tabbatar mana da cewa wannan al'amari ya faru, kuma ba shakka jami'an tsaron sun yi nasara ga baki ɗaya ba tare da wani daga cikin ma'aikata ya fuskanci wata matsala ba ko ƙalubale ba. Baya da haka kuma a yau labari yake ƙara zo mana akan cewa jiya jami'an tsaron sun yi nasarar hallaka 'yan ta'adda sama da 25 a cikin region na Tillaberi, wanda dukansu 'yan ta'adda ne wanda suke ƙoƙarin shigowa daga ƙasar Najeriya, wato wanda suke yi gudun hijira daga ƙasar Najeriya. Dalilin wannan gudun hijira da suke yi, ko kuma mu ce gudun da suke yi domin samun matsira, wanda a halin yanzu ana matuƙar yaƙi da wannan ƙungiyar, musamman ma a arewacin ƙasar ta Najeriya, inda suke fuskantar yaƙe-yaƙe da hare-hare daga sojojin ƙasar ta Najeriya, suna so su gudu cikin Nijar domin su samu matsuguni. Sai dai jami'an tsaron sun nuna masu cewa ƙasar Nijar ba wurin zaman ɗan ta'adda ba ne ba ko kuma wani mara gaskiya. A halin yanzu dai ƙungiyoyin na 'yan tawaye suna matuƙar samun barazana daga wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Haka zalika kuma wasu bayanai sun yi nuni da cewa an ƙara ƙarfafa matakan tsaro ta sama da ƙasa a wannan iyakokin na Nijar da kuma Najeriya, wanda akwai jirage da dama wanda aka ware na musamman wanda suke sintiri a wannan yankunan domin sanya ido da kuma tabbatar da cewa wannan yin al'ummar da suke zaune a wannan yankin sun wuni lafiya sun kuma tashi lafiya. Hakan ta sanya al'ummar ƙasar Nijar suke tura saƙonnin godiya da san barka ga jami'an tsaro da suke kula da wannan iyakoki, duba da yadda suke ta namijin ƙoƙari akan wannan al'amari na harkokin tsaro. Idan aka alakanta harkokin tsaro da yanzu da kuma 'yan shekarun da suka gabata, ba shakka akwai wasu yankuna wanda a halin yanzu za a iya cewa sun samu salama. Wannan komawa makaranta da aka yi ta wannan shekarar ma, akwai wasu makarantu da dama wanda an koma karatu, wanda a kwanakin baya rashin tsaro ya sanya makarantar an rufe su samu samu ga baki ɗaya ba sa aiki, amma a halin yanzu za mu iya cewa alhamdulillahi harkokin tsaro sun ƙara ƙarfafa a wannan yankuna. Za mu iya cewa harkokin tsaro kullum dai sai nasara ake samu a cikin ƙasar mu Jamhuriyar Nijar. Ba shakka jami'an tsaron sun samu ingantattun kayan aiki, baya da haka kuma suna samun ƙarfin gwiwa, wato kama ana yi kurajen su a wannan al'amari na tabbatar da tsaro. Baya da haka kuma ana ba su cikakken iko akan su don abin da ya kamata domin su ga sun kare ƙasar ga baki ɗaya da al'ummar ƙasar da ma martabar ƙasar daga duk wasu barazana na 'yan ta'adda ko kuma wasu mutane wanda ba su da mazauni a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Akwai bidiyoyi da dama wanda kafar yaɗa labarai na ORTN ta wallafa akan yadda al'amarin ya faru, to sai dai dokoki da YouTube da suka tsaurara akan ɗora wasu bidiyoyi wanda suke kamanceceniya da irin wannan bidiyoyin ba su ba da dama a ɗora. Idan ma sun ba da dama a ɗora, to ba shakka za su goge su kowane lokaci. Hakan ya sanya muke ba masu bibiyar mu haƙuri akan ƙin ɗora musu bidiyon da muka yi. Zandar TV Bentka ce ta gabatar muku da wannan labari.